To ranka ya daɗe, salamu alaikum. Ranka ya daɗe, wato Abuja za mu je. Na saba zuwa, in zan tafi Abuja hankali na kwance a jirgi nake zuwa. Sai aka bani labarin wannan kamfanin SD Express. Aka ce duk abin da nake da buƙata a jirgi akwai shi a wannan motar. Akwai sauri, akwai kula da lafiya, akwai cikakken tsaro. To me ake nema a jirgin ne? Ai dama abin da yasa ake hawa jirgi saboda haɗuwa da fitintunu iri-iri na kan hanya. Sai na ce da 'ya'yana Mufida, ai ku zo kawai mu koma maza mu ruga mu je a fara da mu. Ko da yake ana ta yin mu ne ba mu damu da ba mu san ana yi ba. Amma yanzu mu ma muna cikin wannan tafiya ta wannan kamfani SD Express.
Haka ne. So Hajiya, kamar yadda kika gai albishirinki, mu a SD Express muna ba da kula matuƙa a fasinja. Wace irin kula ce muke ba wa fasinja? Na farko, kujeranka kai kaɗai kake da kujera. Idan ka sayi seat naka ne, seat number ɗinka naka ne. Ba ma bari wani ya zanna ya tsaya kusa gare ka. Kamar irin sauran motoci masu ɗaukan mutane a tsatsaye, a fasinja zama ike yi. Kenan babu attachment muke nufi. Za ka kalli TV, akwai TV a cikin motocinmu. Kujeranka kuma tana yin adjust, za ka iya daidaita ta ka saita ta iya san ranka.
Ai mu yanzu da kika gan mu na akure na. A na akure ni da kika gani akure, ni abin da nake yi sai da tumatir nake. Da ina bin mota shori da tsare mota ku shanu, sai wasu mutane suka ce a'a, mun wannan mutanen a banza a bi, sai mutane su kanan da kai ka saka a buhu, su ce kaka kuɗi. Wanda a ce ga SD Express kamfanin da kowa da kowa yanzu a Najeriya hankalin mutane idan kansu mutane ce suke SD Express, kaga wasu suna faɗa cewa cikin ban taɓa shiga ba, amma yanzu zan shiga, sai na shiga na kure ma wuta na gano, kaga ana caji, an ce ana chatting, kaga mutum shi kaɗai ne, an ce babu gosulo cikin SD Express ɗin kaɗai, ko ba haka ba ne? Shi isa muka ce ranka daɗe, wasu mutane sun ce wai kuna zuwa Abuja, kuna zuwa Kaduna, kuna zuwa Lagos, kuna zuwa Akure, kuna zuwa Port Harcourt, kuna zuwa abin nan Bayelsa, kuna an kai an ce duk faɗin Najeriya babu inda ba ku kai mutane. Gaskiya ne wannan bayanin ko kuwa?
Fasinja idan ya zo a SD Express karrama shi ake yi.
Alhamdulillah.
Za a ba shi matuƙar gaya kula wadda ya kamata. Za a tarbe ka tarbo na musamman saboda hankalinka ya kwanta, ka zanna hankalinka ya kwanta a lokacin sai a yanka a buga maka tiket naka na kanka. Idan kuma ka shiga motar mu za ka yi browsing saboda akwai wifi a ciki.
A'a.
Mota, kowace mota tana da nata data ɗin wanda za ka yi browsing iya san ranka sai ka kai. Bayan ka idan wayanka baya da caji, mota kowace kujera tana da plugin charge, tana da gurin da za ka sa caji a kowane gurin.
Alhamdulillah. Ranka ya daɗe. Ni dai na san ni sana'a ta ba ta wuce siyan shanu nake yi in tafi da su Lagos da awaki haka. Da ba da hankali. Idan na zuba shanun nan yan hau ciki mutum.
Wai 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 wai. Na kusan mutuwa ɗan bai ba.
Kana ji? Sai wani makoci na ne ka gane Lawan.
Eh, Lawan Jafar.
Yawwa, yawwa, sai kwatanto min nan din. Sai ce idan na zo nan akwai wani SD Express. Su sukan yi lodi su tafi da kai direct, za a ɗauke ka mota baki a Lagos. Ka gane? To kuma da ina hawa irin wayannan dogayen motocin nan. Gaskiya ba na daina hawa ne kawai saboda marasa mutunci da sauransu. Dan ban san nakun nan ba. Za ka hau mota, ka hau mota ɗan giya.
Wayo Allah tunan ka shi kenan ka mutu.
To, za ka hau mota, an shiga mota, an tafi bayan gari, an faka mota, an matse ka. Ka tafi ka sauka mota kafa a kumbure. Yes.
Gaskiya
Sai na ce na daina. Amma da na ji ya gaya min nan din, ya ce sababbin motoci ne. Suna yin lodi daga nan har Nijar. Sai na ga to ai Lagos ma ba ta abace ba tunda an tafi Nijar. Ko ba ka ba? Shine na zo in ji a dokokin wajen ku yake. An ce akwai masu kula da lafiya. Ana haihuwa ciki? Haihuwa ce da na san ba za a yi ba. Eh, ba za a haihuwa ciki.
Ai bayanin da aka yi min kenan, aka ce ba abin da babu a cikin motar nan. Wato dama ai shi ma jirgin bambancin kenan. Wannan abubuwan da aka zuzzuba da su talabijin da su menene ba su suke ɗaukan mu ba ne? To gashi a cikin mota hankali kwance, ai kowa yana son sauƙi.
Wannan kamfani naku an ce duk wata state nan gaba ma har da sauran ƙasashe za a ringa.
Kai za ka ji baka ta mauta.
Kuna da mota ɗaya.
Kuna da motar iban shanu? Dan zan tattara ina ina da ba wa'annan mutanen shanu da nan.
Duk sun karya ka wallahi. Ina kake?
Da nan.
Ka ga wannan kamfanin wannan SB Express tun da kaga alamun su an ce mota akwai AC ciki.
Eh.
Ko ba haka ba ne? Ka tabbatar da cewa ka gani abin da ya hura ka da sanyi.
Mu ci kenan.
To ka tabbatar da cewa wata rana sai ka ji a rediyo ba na ji ana SD Express they are professional tasha.
Shi ne dai.
SD Express they are professional workers.
Hakan me suka ce?
Haka na suna cewa SD Express sun san me suke, suna da ƙwaƙwalwa a cikin aikin su. To wata rana ma kana nan sai ka san ka jirgi.
Bari in mata mahaukaci.
Eh,
Wallahi inda wannan abin aka faɗa ba masu da na biyu.
a yanzu ma haka.
Da za ka hau wata motar ana tafiya ƙofa tana faɗuwa.
Wayo Allah na.
Ah.
To yanzu ranka ya daɗe. A taimake mu yanzu a kai mu mota saboda ko an ba mu lemuka da ɗiba.
A nemi mun yi Allah saka da alkhairi.
Wallahi tallahi. Wata tashar in ka je wallahi tallahi sai in kai wasa gori ba gani ba.
Haka. Wallahi dai su baka ban mi.
Eh wallahi. Eh da dare ke daɗe a kai mu. Mu je mu hau mota cikin kwanciyar lafiya mu ga ƴan uwanmu da jikokinmu da ƙannanmu da na karkara. Duk su zo su hau wannan.
Ai yanzu shawara.
Eh.
Dan ki daɗe hajiya. Inda ke matar manya ce. Kuma nan wajen da kike gani SD Express. Dukkan wata matar babba a ƙasar nan, ba ma ƙasar nan ba har da ƙetare, babu inda ya cancanci ta hau mota. In dai ba motar gidanta bace, sai dai SD Express. Shine za ta sauka a mutunci, ta hau mota kama a gidanta ta hau.
Wannan gaskiya ne.
An riƙe ta da mutunci da lafiyarta da waye ɗinta duk za a kula. Direbobin su ba ƴan giya ba ne. Ka je ka hau motar wasu da suke yan giya da biredi.
Ah. Ah, dan kai da Allah ya saka maka.
Kai.
Yanzu abin da za mu a kai mu da za mu wannan.
Insha Allah.
Mu je. Eh, kai mu je.
Ai tun da na ga manajan wajen nan, ka san ilimi yawa.
Mu je SD